Kamar yadda kuke gani, daga ƙarshe dai bayan Adam A. Zango ya saki matarsa Maimuna, kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan hotuna, shine yadda mota ta je ƙofar gidan Adam A. Zango domin kwashe kayan Maimuna daga gidan Adam A. Zango bayan ya sake ta. Maimuna dai ta bayyana cewa na ɗauki sakin da mijina Adam A. Zango ya yi min a matsayin ƙaddara, haka Allah ya ƙaddara za mu yi aure kuma ya sake ni. Wannan ƙaddara ta ce ni da shi, in ji tsohuwar matar ta Adam A. Zango wadda ake kira Maimuna. To sai dai shi a nashi ɓangaren jarumi Adam A. Zango, wanda shi ma ya wallafa dalilin da ya sa ya saki matar tashi Maimuna a shafinsa na sada zumunta, inda har yake bayyana wa duniya cewa shi fa a fahimce shi wannan auren da Adam A. Zango, wannan auren da na yi, na saki matata, sannan kuma ina so mutane su gane cewa eh, lallai da gaske ne mun gano cewa muna da irin genotype ɗaya, wato jini iri ɗaya wanda ake kira AS ne. Ita ma AS ce da ita, ni ma AS ne, in ji jarumi Adam A. Zango. Sannan da inda ya ƙara da cewa ina roƙon kowa da kada ya mayar da wannan batu na sirri ya zama abin cece-kuce ko kuma yaɗa ƙarya. Abin da nake so kawai shine masoyana su fahimci dalilin da ya sa aurenmu ya zo ƙarshe, tare da mutunta sirri da martabar dukkanin waɗanda abin ya shafa, a cewar Adam A. Zango. Inda kuma daga ƙarshe ya wallafa wannan bidiyon a shafin nasa, sannan ya rubuta cewa kamar yadda kuke gani nan, an ɗauki wannan bidiyon ne yau yanzu kenan a yayin da Maimuna take barin gidana, wato cikin farin ciki, in ji Adam A. Zango. A cikin wannan wallafa da Adam A. Zango ya yi, yana so ya nuna wa duniya cewa sun rabu salin alin shi da matarsa, babu wani hatsaniya ko rigima ko kuma rashin mutunci a cikin zaman aurensu da kuma rabuwarsa. Inda ya bayyana cewa jininsu bai dace su yi aure a tare ba, domin kuwa za su iya haifar ɗa wanda yake da cutar sikila. Kowa ya san mecece cutar sikila. Cutar sikila dai cuta ce da take sa yaro cikin wani tsananin rashin jin daɗi, wanda yaro zai rinƙa yawan ciwon jiki mai tsanani, sannan ya rinƙa yawan rashin jini wanda ake kira anemia, sannan kuma ya rinƙa kamuwa da cututtuka akai-akai, sannan kuma iyayensa za su yawaita zuwa asibiti da buƙatar a rinƙa taimaka musu da jini. A wasu lokuta ma cutar na iya zama barazana ga rayuwa idan ba a kula da ita yadda ya kamata ba. Saboda haka ne ma masana kiwon lafiya suke ba da shawarar a yi gwajin genotype kafin a yi aure, domin ma'aurata su yanke shawara cikin sani da fahimtar sakamakon ɗan da za su iya haifa. To ni ina ganin ko Adam A. Zango, wataƙila Adam A. Zango bai je sun yi wannan gwaji ba kafin a yi aure, sai bayan da suka yi aure tafiya ta fara daɗi, sai Adam A. Zango ya je ya yo gwajin nan, suka zo suka tabbatarwa da junansu cewa suna ɗauke da wannan nau'in jini, wanda kuma idan aka yi aure za a iya haifar ɗa mai sikila, wanda hakan ce ta sa suka yanke shawarar su rabu ta lafiya ba tare da faɗa ba. Sai dai mutane da dama ba su yi wa wannan aure kyakkyawan gani ba, domin inda mutane suke cewa anya kuwa Adam A. Zango ba auren ɗanɗano yake yi ba. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu, sannan kuma ku yi wa Adam A. Zango addu'a.